نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 20 cif cif ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1437, wanda ya zo 25 ga watan 6 2016. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan jami'a domin gabatar da wannan maudu'i mai taken munanan aƙidu da suke mamaye ɗalibai a manyan makarantu, ina mafita. To alhamdulillah, shugaban wannan jami'a yana zaune da dukkan waɗanda suke da haƙƙi ko ruwa da tsaki wajen gudanar da wannan jami'a. Muna musu fatan alheri, Allah ya ba su juriya da haƙuri da nasara a lokacin da suke gabatar da shugabancin wannan jami'a. Kuma ɗalibai, Allah ya ba da nasara, ya ba da karatu mai amfani, ya kuma bayar da nasarar jarabawa da ake fuskanta. Allah ya sa a gama lafiya cikin nasara. Sannan muna fuskantar goman ƙarshe, akwai daren Lailatul Qadr a cikinsa. Wannan dare ƙwaya ɗaya Allah ya tsuke wata 1000 a ciki, kusan shekara 83 da 'yan watanni. Idan mutum ya dace da wannan dare, to za a ninka masa, a ƙara masa a rayuwarsa shekara 83 ko ma fiye da haka, tunda Allah ya ce khairun min alfi shahar, ya ma fi wata 1000. Da daidai da wata 1000 ne, in ka buga wata 1000 zai baka shekara 83 da wani abu. Saboda haka muna fata Allah ya mana gamdakatar mu samu wannan dare na Lailatul Qadari. Kuma yadda muka shina, jami'a makaranta ce da ta tattaro abubuwa daban-daban, mutane daban-daban, masu tunani daban-daban, masu ra'ayi daban-daban, masu ƙabilu daban-daban, hamma da masu bambancin addini daban-daban. Sannan ga masana ta ɓangarori daban-daban da suka haɗu, wannan ya sa jami'a ta bambanta da sauran makarantu. Kamar yadda su Larabawa lokacin da kalmar university ta je musu, sai suka fassara ta da jami'a. Domin kamar yadda muka shina, asalin kalmar university kalma ce ta Latin, wanda ma'anarta shine community of teachers and scholars. Sai suka fassara ta da jami'a. Mun san an ce jama'a, abinda ya tattaro mutane daban-daban. To a fassarar Turanci ma ma'anarsa, in kai gogulin ɗin kalmar, za ka ga tana nufin tsangaya wacce ta tattaro masana da kuma masu koyarwa. Da su ma Larabawa sai suka sa mata sunan matattara ta mutane daban-daban, iri daban-daban, ba abin da ba za ka gani ba a university. To kafin ɗalibi ya shigo university, akwai abubuwa guda takwas da ya kamata a ce iyayensa sun ba shi shi a matsayin tsaraba, a matsayinsa na musulmi ɗalibi wanda ya zo ya yi karatu don shi ya amfana, mahaifansa su amfana, addininsa ya amfana, jiharsa ta amfana, wataran ma ƙasar ce gaba ɗaya za ta amfana da shi, ko ma duniyar gaba ɗaya. Wanda yake buƙatar wannan ya kamata a shiryo shi shiri mai ƙarfi kafin ya zo university, domin zai haɗu da abubuwa iri daban-daban. Na ɗaya shine albina'ul aqdi.
Akwai buƙatar a gina ma ɗalibi aƙida mai kyau ta sanin girman Allah da ƙaunar Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah, cikakken imani da Allah, domin zai shiga wani guri da watakila ma ya haɗu da waɗanda ma ba su yadda da Allah ba. Akwai wani malami da aka nuna min a jami'ar Bayero, wani dokta, aka ce shi bai yadda da Allah ba. Nace amma wanda ya ɗauko ruwan dafa kansa. Kamar yadda baba Malam Tahir ya faɗa, cewa babu abin da ba za ka fuskanta ba a jami'a. To gina wannan aƙida da imani da Allah shine abin da zai sa mutum ya fita lafiya. Kuma za mu ga wannan matakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka na gina matasa tun suna ƙanana akan imani da Allah. Za mu ga Abdullahi ɗan Abbas yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran ya goyo shi akan jaki suna tafiya, sai waiwayo ya ce masa, ya gulam, inni uallimuka kalimati, inni uallimuka kalimatin, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tijahaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, wa in ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, jaffa al-qalamu wa tuwiyat as-suhuf. Wannan ita ce aqida da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cusa ma yara. Kun ga Abdullahi dan Abbas lokacin shekarunsa ba su wuce 11 ba, amma Annabi ya ce, ya kai wannan yaro, zan koya maka wani abu, ka kiyaye Allah, ma'ana kai imani da Allah, sai Allah ya kiyaye ka. Ka kiyaye dokokin Allah, sai ka samu Allah daura da kai. In za ka yi roƙo, ka roƙi Allah. In za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Kuma ka sa a ranka, inda duk duniyar nan mitin take, taro ake a kanka domin a cutar da kai, ba wanda ya isa ya cutar da kai da abin da Allah bai rubuta maka ba. Haka da jama'a duk za su taru, duk taron da kaga ana yi don a amfane ka ne, idan Allah bai rubuta wannan amfanin a gare ka ba, ba yadda za a yi wannan abin ya zo gare ka. Kuma yake cewa wa'alam annal faraja ma'al karɓi, wa anna ma'al usri yusra. Saboda haka wannan shine aqidar farko. Haka Abdullahi, haka abin nan Mu'az bin Jabal a hadisin Bukhari da Muslim, shi ma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Qala fa haqqul ibadi ala Allah, fa haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, fa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Su ma suna tafiya tare da Annabi, sai wayo ce masa, kai yaro, lokacin shekarunsa ba su wuce 15 ba, ya ce ka san haƙƙin Allah akan bayi, kuma ka san haƙƙin da bayi suke da shi akan Allah? Yace ban sani ba, Allah da manzansa ne suka sani. Yace to haƙƙin Allah akan ku, ku bauta masa shi kaɗai, kar ku haɗa shi da abokin tarayya. Haƙƙinku akan Allah, shi kuma duk wanda ya wannan ba zai masa azaba ba. So da kun ga kenan renon aƙida Annabi ya fara yi, wanda shine matakin farko. Abu na biyu, albina'ul ibadi, a gina ma ɗalibi sallah da kula da azumi da sauran rukunan musulunci tun mutum yana ƙarami. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallah tana farawa daga shekara 7. Da ɗanka ya kai shekara 7, to kama hannunsa ku fara zuwa masallaci, yi sallah ya gani, yi alwala ya gani, domin alamar taɓewan mutum ya zama baya sallah biyar a jam'i ko baya sallah biyar a lokaci, ita ce alamar taɓewa. Don haka sai a fara wa yaro da sallah tun yana ɗan shekara 7, kuma aka ce a yi matsawa in aka ga ya kai shekara 10 baya sallah, domin sallah ita take tara mutum daga wasu abubuwa marasa kyau da yawa da zai fuskanta a rayuwarsa. Inna salata tanha anil fashai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Daka sallah da azumi a koyawa mutum tun yana ƙarami. Akwai hadisi a Bukhari da Muslim, wata sahabiya ta ce farkon da aka umarci a fara yin azumi ba na Ramadana aka fara ba, azumi ɗaya tak ake a shekara, shine azumin Ashura. Ta ce to sai muke koya wa ‘ya'yanmu wannan azumin, idan za su yi kuka sai mu musu ‘yar bebi, mu musu ‘yar tsana, mu ba su su dinga wasa da ita har lokacin shan ruwa ya yi, domin kada su karya azumin. Wannan ya nuna mana shi ma azumi ana so a fara koya wa mutum shi tun yana ƙarami. Wannan shine albina al'ibadi, mutum ya saba da ibada, ya san girman addini. Sannan na uku, albina al'akhlaqi, a gina wa mutum tun kafin ya zo makaranta halaye masu kyau da darajarsu, a nuna masa mahimmancin gaskiya, mahimmancin amana, mahimmancin cika alkawari, mahimmancin wato da illar ƙarya, da illar cin amana, da munanan halaye da munanan ɗabi'u. A goge ma ɗalibi shi tun yana gida, tun yana wancan matsayin, kafin ya zo jami'a ya zama cewa ya san alkawari, ya san gaskiya, ya san amana da sauran halaye masu kyau waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu abin da yake shigar da mutane aljanna da gaggawa irin tsoron Allah da kyawawan halaye. Kuma ya ce mutum zai iya riskar darajar wanda ya kwana yana sallah, ya wuni yana azumi da kyawawan halayensa. Sannan an tambaye shi ya ce albirru husnul khuluq, hali mai kyau to shine nagarta. Da haka wannan shine mataki na uku. Mataki na huɗu, albina al-ijtima'i, wato a koya wa mutum halayyar zamantakewa da mutane. Yaya za ka iya zama da mutane ta hanyar sanin girman na sama da tausayin na ƙasa, da sanin haƙƙin iyayen da suka haife ka, da kuma sanin haƙƙin ‘yan uwan mahaifa da abokan arziki, da yadda ake zamantakewa da mutane, ko da ana da bambancin ra'ayi, ko bambancin addini, ko bambancin ɗabi'a, ko bambancin hali, ko bambancin siyasa, ko bambancin addini, ko bambancin ƙabila, ko bambancin wani ya fi wani kyau ko haske ko ƙoƙari. Ya za ka zauna da mutanen da suka fi ka ko ka fi su ko kuka yi daidai da su a rayuwa, ba tare da ka cuce su ko sun cuce ka ba. Irin wannan halayya ta zamantakewa da mutane, mutum ya ga babba ya san ya girme shi, ya girmama shi. Kamar yadda nake faɗa jiya a wajen karatu cewa abin da iyayenmu suka iya shine biyayya maimakon kalman soyayya. Sai muka yi wani zamani da aka cire biyayya aka mayar da gurbinta da wani abu wai shi soyayya. Lokacin da iyayenmu ba su san kalmar soyayya ba, biyayya suka sani. Biyayyan nan guda biyar, a ce mace a ce ki bi mijinki. Duk mai karatu a ƙasar nan ya sa abin da ake faɗa, ba a cewa ki so mijinki, ce ake ki bi mijinki. A cewa ɗalibai ku bi malamanku, a cewa ɗa ka bi babanka, a cewa talakawa ku bi shugabanninku, a cewa wato abin nan jahilai ku bi malamai, a cewa wato abin nan na ƙasa ku bi manya. Ko ba haka ake cewa ba? Mace ta bi mijinta, ɗa ya bi babansa, talakawa su bi shugabanninsu, ɗalibai su bi malamansu, ƙanana su bi manyansu. An zauna lafiya ko ba a zauna lafiya ba? An zauna lafiya. Mace tana bin mijinta, ɗa yana bin babansa, almajiri yana bin malaminsa, na ƙasa yana bin na sama, talakawa suna bin shugabanninsu, su kuma shugabannin suna tausaya wa talakawansu. Sai aka zauna lafiya shekaru aru-aru. Muna nan muna tafiya sai aka caccanza waɗannan kalmomi, aka zo aka maye gurbinsu da wasu. Don haka sai ya zama zamanin na soyayya ne ba na biyayya ba ne. Don haka wani malami yake gaya mana ko wani bincike da muka yi lokacin da muke aurar da mata a Kano wajen 5,600 da wani abu, muka gano cewa auren da ya fi kwaliti a da wanda babu soyayya a ciki, biyayya kawai aka koya mace sai ta shekara 50 a gidan miji ba ta yaji ba. Yanzu ko da muka zo zamanin soyayya, littattafan soyayya, fina-finan soyayya, site site na soyayya, waye waye soyayya, in aka yi aure 1000 to a shekara 200 ne yake hayewa, 800 ya mutu. So da aka ka tuno abokanka da suka yi aure nan shekara 5 mutum 10, ka bincika ka gani, da ke za ka samu uku suna riƙe da matan.
Saboda an yi watsi da al'adar can tamu mai kyau ta kyakkyawan zamantakewa, domin ita in aka ce biyayya akwai soyayya a cikinta, amma ba dukkan soyayya bace kuma take kunshe da biyayya. Shi yasa aka yi ta maimaita kalman biyayya sai ta danne ta soyayyar, haka sai aka tafi da su baki ɗaya. Yanzu ko da aka ware su shine kowa yake ɗanɗana kuɗarsa tsakanin iyaye da samari da mata da sauransu, wanda za mu ji wannan. To wannan shine albina al-ijtima'i, wanda shine na huɗu ko na huɗu. Na biyar shine albina as-sihhi, wato ginin lafiya, gina lafiya. Lalle yana daga cikin koyarwa ta addini mutum ya zama mai tsafta, kuma tsafta cikon addini. Kuma manzo Allah ya ce addinin in ka raba shi biyu to rabi yana cikin tsafta. Yace at-taharatu nisful iman, rabin imani ne. Da haka musulunci ya fara tsaftace mabiyansa ta hanyoyi guda biyar. Na farko, tathhirul qalb min ash-shirk wal kufr wan nifaq wal hasad wal gil. Duk a tsarkake zuciyar mutum daga shirka da hassada da bid'a da san rai da san zuciya da hassada da ƙyashi da mugunta da dukkan wasu halaye waɗanda ɗan adam suke kawo masa cikas a rayuwarsa in ya fuskanci rayuwa da waɗannan halayen. Sannan tadhhirul arkan min al-ma'asi wal atham, a tsaftace gabbai daga laifuffuka da kuma ɗaukar laifi ba komai ba. Wannan ɗahara ana kiranta ma'anawiya. A ɗahara alhissiya kuma a dawo ɓangaren gangar jikin mutum. Musulunci bai yarda da ƙazanta ba, don haka ya umarci mabiyansa su dinga aske gashin hammatarsu duk sati aƙalla, sannan su dinga aske gabansu duk sati aƙalla, kuma su dinga yin wanka kullum, su dinga yin alwala. Aƙalla ana so ka yi wanka sau 5 ko sau 4 ko sau 3, gwargwadon yawan ruwan da yake da shi a garinku da kuma yadda ƙazanta take faruwa. Sannan wasu ya baka faɗahir, ana so a ganka fes, ka wanke rigarka, babu annakiya, ba datti, ba dauɗa, ba kai busu-busu ko ka yi butu-butu da kai ba, a ganka fes tas as. Musulunci addini, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Allah kyakkyawa ne, yana son kyau, yana son tsafta, yana son ƙanshi, yana son kwalliya, yana son wato a kawar da wannan. To sannan ka tsarkake gurinka, wanda ake kiransu ɗaharatu hadathin da ɗaharatu khabathin, wato tsaftace guri da kuma tsaftace jiki da tsaftace tufafi da kuma tsaftar aƙida da kuma tsaftar halaye. Waɗannan tsafta guda biyar su ne aka wanda da kowa ya ɗabbaka wannan, to ba za a dinga samun shara, ana samun juji, ana samun ƙazanta a tsakanin al'ummar musulmi ba. Ashe addinin musulunci shi ya fara zuwa da aƙidar yaƙi da shara da datti da ƙazanta da tsaftace al'umma daga irin waɗannan abubuwa. Haka ka a samu cikin gidanka ya cika da shara da bola, ka a samu datti da ƙazanta, yadda abubuwa da dama wanda cututtuka kaso 65 daga ƙazanta da datti suke taruwa, da cin abubuwa gurɓatattu da sauransu. To saboda haka wannan shine abu na wato biyar wanda aka gina mutane a kai, shine tsafta ko kuma albina as-sihi. Sannan na shida ko? Na shida ko na bakwai? Na shida shine albina al'atifi. Albina'ul atifi shine yadda za a cusa wa mutum tausayi da kishi. Tausayi da kishi. Ya zama a zuciyarsa yana da kishin al'ummarsa, yana da kishin ƙasarsa, yana da kishin addininsa, yana da kishin iyayensa, yana da kishin son a yi gyara. Akwai wasu ‘yan majalisa na tarayya su uku da suka ziyarce ni a wajen wani taro, sai nake ce musu ni abu huɗu yake damuna, ya za a yi a sa shi a cikin tsarin karantarwa tun daga makarantun secondary school, ɗalibai su san illa waɗannan abubuwan guda huɗu. Na farko shine ta'addanci da zubar da jinin mutane. Ya kamata a ce tsari ne a makaranta a nuna wa mutum darajar mutum da illa kashe shi babu dalili, don a raba mutane da aƙidar ta'addanci tun suna ƙanana. Ɗan adam ginin Allah ne, kuma Allah bai da a rushe masa gini ba. Wani sahabi ya zagaye Ka'aba ya ce, Ka'aba kina da girma, amma musulmi ya fi ki girma a wajen Allah, da a kashe musulmi ɗaya ƙara a rushe Ka'aba.
To a goge aƙidar ta'addanci ta hanyar sa atif, masalil mu'minina fi ta'atufihim wa tarahumihim kamasalil jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahari. Saboda haka aƙidar goge aƙidar ta'addanci sai an sa ta a cikin tsarin karatu. Na biyu, goge aƙidar corruption da cin rashawa da cin hanci. Ya zama tsari ne a makarantu a nuna mutum illa da matsalolin da suke haifuwa idan ƙasa ko al'umma ta ginu akan cin hanci da rashawa. Na farko dai shi kansa ilimin, idan cin hanci da rashawa ya shiga cikinsa to ya lalace. Ina ganin wani ɗan kilif rannan a cikin intanet, sai aka nuna wata ɗaliba wacce take a Faculty of Medicine, ta zo jarabawa bata ci ba, malamin ya bata maki, aka zo aka yaye ta ta zama dokta, ta zo ta shiga ɗakin tiyata, aka kawo mara lafiya ta danna masa, ta burma masa wuƙa, ta kashe gawar. Sai aka nuna ɗaya daga cikin illar corruption kenan a cikin ilimi, a tsallakar da wanda bai kamata ya tsallake ba. Sannan aka nuna corruption na biyu na malami da ya ƙi ba wa ɗaliba makin da ta cancanta, ya nemi su ya yi fasikanci da ita. Aka nuna wannan shi ma corruption ne a cikin al'umma. Kuma aka nuna wanda a boda aka shigo da makamai da ƙwaya da koken, aka ba wa jami'an tsaron da suke boda kuɗi suka bari aka shigo da shi, da irin illar da ya zama cikin al'umma. Ma'ana in corruption yayi yawa cikin al'umma, ba wani abu da kake da shi tabbas daidai ne. Magungunan ku gurɓatattu ne. Kwanan nan a Kano muka ƙona magani na biliyan 15 wanda duk ba shi da kyau, aka shigo da shi ake zuba a kemis kemis ake siyarwa da mutane. Duk abin da ya kawo wannan cin hanci da rashawa, shigo da makamai cin hanci da rashawa, shigo da abin nan wato abin nan shigo da ƙwaya cin hanci da rashawa, gurɓatattun kaya cin hanci da rashawa, cin hanci da rashawa a harkar ilimi, a harkar siyasa, a harkar tattalin arziki. Saboda haka a nuna mutane illar wannan tun suna makaranta, su zama masu kishin ƙasa, masu tausayi. Idan mutum ɗaya aka ce ya yi satar da ba za ta ƙirgu da naira ba, sai dai a buga ta in dollar. Akwai satar da aka gaya ma an yi ta ta kuɗi, idan ka ce za ka buga ta a naira sai calculator ka ta shaƙe, saboda ba ta da wannan adadin. Sai dai ka mai da ita S ka cire N. To in ka ce S, wataƙila kuma ka buga ta in biliyan, sai ka ji an ce $1 billion. $1 billion ya zama nawa kenan? Aƙalla wajen biliyan nawa kenan namu? Kaga da yawa, an tafi trillion, amma wuce biliyan ɗin. To saboda haka wannan shine illar da za a nuna ma ɗalibai tun a makaranta, illar sata da corruption yadda yake lalata ƙasa da kuma ta'addanci. Na uku shine illar mu'amala da kayan maye, shan kayan maye da mu'amala da su, wanda shi ma babban illa ce a cikin al'umma, wanda yanzu ana ƙirga cewa matasa kusan in ana da miliyan 60 a Najeriya, to ana ga aƙalla rabinsu suna shaye-shaye, rabinsu suna shaye-shaye. To wannan matsala ce. To a nuna mutane illar shaye-shaye da kuma amfanin ƙwaƙwalwarsu wajen gudanar da al'umma. Sannan harkar zamantakewa ta aure da iyali, ita ma ya kamata ta zama ana kwasa-kwasai a jami'o'i, domin aure rayuwa ce gaba ɗaya. Amma ni ban san ko za a fara waɗannan ba, a ce ana yin kwasa-kwasai, ana ba da certificate ko ana diploma ko NCE ko waye akan harka aure. A koya wa mutum ya san meye ma aure, me yasa ake aure, me manufar yin aure, waye haramun yayi aure, akwai shi, waye wajibi sai yayi aure ko da ƙarfin tsiya sai su Baba Tahir sun kama yi sun masa aure. Waye kuma mustahabi ya aure, waye makaruhi ya aure, waye kuma ja'izi ya aure. Waya kale ne dan gemu na fari, abin nan baki kirin ko furfura kwaɗe babu. Wai ce wai ƙanina ne, ku duba da Allah. Ya kusa ya sami wallahi in tuntsire da dariya.
A cikin hikayoyin kaifafa zukata na Malam Aminu Kano, ya ce wai zakara ne zai yi tafiya, an yi haihuwa za shi suna. Saboda haka yana tsakar tafiya da asusuba sai suka haɗu da kare. Sai ce, "Malam zakara, ina zuwa?" Sai ce, "Wallahi suna aka yi, an yi haihuwa ne zan je suna. Yau yau an yi mutuwa ne zan je gaisuwa." Sai ce, "To ai an yi biyu." Sai zakara ya ce, "A an yi dai uku." Ce, "Kamar ya an yi uku?" Ce, "A ai kura tana nan ta ce za ta raka ni, tana hanya." Sai ce, "Kai zakara, kakan ba mutum dariya har ya ruga daji da gudu." To saboda haka wannan shine albina al'atifi. Idan mutane suka zama masu kishin al'umma, masu kishi, aka cusa musu wannan, to ko me suka karanta sai zama alheri gare su. Ba za su yi karatu don su sata ko don su lalata dukiyar ƙasa ko don su lalata al'umma ba, karatun zai zama mai amfani. Sannan albina al'ilmi shine na bakwai, gini akan mahimmancin ilimi da amfaninsa ga rayuwar ɗan adam. Mu dai a musulunci dama mun san ilimi ya fi komai mahimmanci a rayuwar mutum. Wannan ya sa abin da Allah ya fara halitta alƙalami, kuma ya ce alƙalamin ka yi rubutu. Kuma Allah shi ya koya mana rubutu da karatu, saboda komai na Allah a rubuce yake, kullum fi kitabin mubin. Yana da lauhul mahfuz, wani babban kundi ne, duk kowa yana da sikira a cikinsa. Duk abin da zai faru a duniya Allah ya gama bajet ɗinsa a wannan littafi. Bayan wancan rubutun kuma yana da rubutu na biyu, fayil guda uku da yake rubuta ɗan adam ya shigo duniya da su. Wa umira bi katab rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun. Ana busa maka rai sai mala'ika ya zo a gama maka budget, tsawon rayuwarka, tsawon arzikinka, taɓaɓɓe ne kai ko mai arziki, sai a rubuta a cikin mahaifiya a ba mutum ya shigo duniya da su. To wannan lokacin yana yi sai mutum ya tafi. Kun ga Allah yana da tsari na rubutu, yana da tsari kuma na wato yin komai a cikin tsari. Don haka ya aiko wa annabi da aya 5, ya ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, kayi karatu. Kuma ya ce wa annabi ka ce wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ka ƙara min karatu. Kuma da aka tashi fifita annabi Adam akan mala'iku, sai aka fifita shi da karatu. Kuma karatun ma ba na addini ba, domin dukkan malaman tafsiri sun yi ittifaki ilimin da aka ce annabi Adam ya fi mala'iku ba ilimi ne na sallah da salati ba, ilimi ne na zaman duniya, wanda muke fassara shi da ilimin zamani. Domin ai wasu abubuwa aka kawo aka ce su faɗi sunaye suka kasa sanin sunayen abubuwa da yadda ake amfani da su, wannan ai harka ce ta duniya ko? Da aka suka ce ilmul hayati ne, ilimi ne na rayuwa wanda aka fifita annabi Adam da shi. Wa iz qulna lil mala'ikati, a lokacin da Allah ta'ala yake cewa anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim, qala ya adamu anbi'uhum bi asma'ihim, falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard. Saboda haka da wannan annabi Adam ya cancanci ya shigo duniya da zuriyarsa, saboda su za su ci moriyar abin da Allah ya halatta wa ɗan adam a duniya. Sana abu na takwas shine albina'ul jinsi. Albina aljinsi shine a nuna wa mace alaƙarki da namiji abin tsoro ce, a nuna wa namiji alaƙarka da mace abin tsoro ce, a sa boda, a sa iyaka tsakanin maza da mata. Duk inda aka ga namiji tare da mace, to ya zama akwai dalili na shari'a da ya amince. Idan aka cuɗanya maza a cikin mata, aka cuɗanya mata a cikin maza, to akan yi asaran mazan, a yi asaran matan. Saboda haka daga nan sai ka ga al'alaƙa jinsiya tana yaɗuwa cikin al'umma. Daga nan sai ka ga al'umma ta lalace, domin al'alaƙa jinsiya ta fi komai hatsari wajen wargaza tarbiyyar maza da mata. To tun da an zo jami'a akan cuɗanya maza ne da mata, saboda haka ya kamata a ce tun daga gida a nuna wa mace cewa alaƙarki da namiji ta zama alaƙa ce kawai ta ilimi, ba soyayya ta kai ki jami'a ba, ba aure ne ya kai ki yanzu jami'a ba, karatu ne da ilimi ya kai ki jami'a. Sannan a nuna mata hatsarin ta buɗe alaƙa mara kyau tsakaninta da mutane.
Cewa za ta yi asarar mutuncinta da darajarta da kimata a matsayinta na mace, wanda dama mace gwargwado yadda ta tsare mutuncinta ta kare kanta, gwargwado yadda ta yi daraja, gwargwado yadda ta saki kanta, gwargwado yadda ta lalace. Saboda haka wannan a nuna mata tarko tarko iri iri. Shi yasa a cikin tarbiyyar mace ba a barinta da yunwa. In kana da 'ya'ya ka samo abincin mutum ɗaya, to ka ba mace, kaka ba namiji, saboda shi zai iya fita ya dako, zai iya fita ya sana'o'i iri iri. Amma mace in ta fita waje tana jin yunwa, to yana da hatsari. Wanda zai bata abinci ba a san waye ba. In ta fita da tsiraici, wanda zai bata tufafi ba a san waye ba. In ta fita da kishirwa, wanda zai bata ruwa ba a san waye ba. In ta fita a wahalce, wanda zai taimake ta ba a san manufar da yasa zai taimake ta ba. Wata ɗaliba a jami'an Bayero take gaya min, tana tafiya a mota a ƙasa za ta shiga, ta doshi makaranta, sai kawai wani ya fakin a mota, sai ya ce, "Ina zaki?" Ta ce, "Za ni jami'a." Sai ya ce, "Shiga in rage miki hanya." Ta ce, "A'a, babana ya ce ka in shiga mota duk wanda ban sani ba, da haka ka yi haƙuri, na gode." Shikenan sai ɗan yi gaba ya sake tsaya, ya ce, "Ka amma yarinyar nan kin burge ni, kina da tarbiyya." Sai ya rubuta abin da ya ce, "To ga lamban wayata." Ta ce, "A ba komai." Ya matsa mata dai ta karɓa. Shikenan da ta je gida sai ta yi masa test, ta ce ta gode. To shi kuma kawai ran Asabar bayan kamar sati 2 sai bugo mata ma ya ce yana so su haɗu. Ta ce, "Kamar ya kana son mu haɗu?" "Eh, na ga kamar ke kina jin kunya, ba kya son yin abubuwa a fili, amma na da guest house a wani guri, ina so mu haɗu nan. In kuma kina jin tsoro, to a lokacin hutu zan baki abin nan ki tafi Dubai, in baki da passport zan miki, mu dinga zuwa Dubai. Akwai ɗalibai da yawa da muke kaiwa Dubai, ake harka iyayensu su sani ba, mu ba su kuɗi su zo su ci gaba da karatunsu da harkokinsu da sauransu." Sai ta ce, "Abin da ka gaya min, Allah isa aiwa yakka da ka haifa." Kawai ta kashe waya. Yayi ta bugowa, yayi ta bugowa, yayi ta bugowa, ta ki ɗauka. To kaga hatsarin barin mace kenan a cikin wannan yanayi. Wata rana ina office, sai kawai wani Ibo ya bugo lamba ta, ya ce, "Daurawa ne?" Na ce, "Eh." Ya ce, "To da Allah akwai wani hotel a bayan gidanmu, ana kawo ɗalibai da uniform 'yan secondary school, bayan kamar ƙarfe 1 zuwa 2 ana short time da su." To dama a cikin dokar da aka ba masu hotels shine babu short time, shine a zo a yi awa 1, awa 2 da mace a fita, ba kama aka dan tunda ba kwana za a yi ba, 'yan awanni za a biya a shiga abin da za a yi, a ba su kuɗi a fita. So da haka muka tura 'yan Hizba suka je suka yi abin nan, aka kamo yara guda shida da wajen mutum bakwai. Daga ciki akwai wanda ma yaran sun yi jikokinsa, ko babban mutum malam abin kunya, ya zo ya rasa inda zai sa kansa. Mu kuma gashi za mu nuna 'yan jaridu shi don a yi hotonsa a gani. Kamar ya nutse malam, yana riƙe da manya-manyan mukamai da manya-manyan takardu, yau kuma gashi ya zo ya zubar da kimansa wajen mu'amala da jikokinsa. To irin wannan shi yasa ba a barin mace da yunwa da kishirwa da waye. Sannan haka ilimi, in bata gane ba, ka nemi mutumin kirkin da zai taimaka mata. So wasu kan yi amfani da raunin mata. Akwai subject subject mai wahala da mata ba sa iya ganewa, wanda zai bata taimako a kai, shi ma sai iya shigo da wani abu na son zuciya. Haka na wajen jarabawa, mata da yawa sukan samu rauni akan wannan ma, shi ma za a iya samun matsala. To saboda haka a tarbiyya aljinsiya waɗannan sai an wayar da kan ɗalibai, an wayar da kan yara. Mu ‘ya'yan mutum suna ƙanana muke nuna musu hatsarin wani ya taɓa su. Da wani ya taɓa miki zani ki rushe da kuka, saboda ‘yan fyaɗe da waɗanda suke kawo mata hari tun suna ƙanana, tunda muna yawan ganin kyasa-kyasai ɗin, kuma da hanyar da ake bi ba a aiken mace ce ne su yi wa kaza, kakka aiki mace kanti, saboda baka san maganar da za a yi mata a kantin ba. Kakka aike ta kasuwa, duk abin da ka san za ta yi mu'amala da wani wanda baka san waye ba, sannan ka ai mata kyauta akan hanya wanda bata sani ba ta karɓa, ko a bata abinci ko abin sha. Akwai wani abu sexual performance, wani ɗalibi ya kawo mana daga wata jami'a, ya ce wannan shi ake ɗiga ma yara a cikin lemo, sirinji ake zuƙo shi, in aka ɗiga shi a lemo ko aka sai ayaba, sai a sa sirinji a huda, sai a tura shi cikin ayabar ko cikin lemon zaƙi ko waye ko waye, sai a yanka ko tufa, sai a ce ma yarinya gashi. In ta karɓa ta ci, wannan abin ya fara aiki a jikinta, sai ta ji ba abin da take sha'awa irin a sadu da ita. Wata ma sai ta fita daga hayyacinta, shikenan daga nan matsala ta shiga. To wannan duka iyaye tun daga gida ko kuma jami'a ya zama da ɗalibi ya shigo, irin kwasa-kwasan da ake shirya ma sababbin ɗalibai, Na wayar da kansu akan meye jami'a, meye kashe-kashen jami'a, to ya kamata a dinga sa musu irin wannan a ciki. Wannan su ne tsaraba guda takwas. A gurguje, kamar da muka shina, jami'a za mu iya kasa abubuwanta guda biyar. Na farko, admin, wato shugabannin jami'ar da gudanar da jami'a, wanda kowa ya san waɗannan tsare-tsare da yadda ake gudanar da su da department department da sauransu. To na biyu kuma shine su malamai wanda suke mu'amala da ɗalibai. Kowa da ya san malamin jami'a yadda yake da irin hurriyarsa da ‘yancinsa, da masu tarbiyya da marasa tarbiyya, da masu aƙida da marasa aƙida, da masu kishi da marasa kishi, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da masu gurɓatacce aƙida da masu kyakkyawa. Wannan duk a jami'a akwai. Kamar da na faɗa, akwai wanda bai da Allah ba, ko malami ne yana koyarwa. To irin waɗannan suna nan da yawa. To dole ne ɗalibai su san da wannan. Alaƙar ɗalibai da malamai ta zama alaƙa ce kawai ta karatu, a ba ɗalibi karatu. Wasu kan yi amfani da wannan dama wajen tallan wasu ra'ayyuka, wasu ma suna da alaƙa da wasu ƙungiyoyi daga waje, ƙungiyoyin ko masu gurɓatattun ra'ayi waɗanda ake ɗaukan wasu malaman na jami'a cusa musu wannan, su kuma su dinga tallan irin wannan aƙida a tsakanin ɗalibai. So da haka sai kaga aƙidar ƙin Allah ko aƙidar secularism ta ƙin yadda da addini, ko ilmaniya, bambanta addini da rayuwa, ko aƙida ta ‘yan tamore, ko aƙidu iri-iri dai, duk ana tallansa a jami'a. Wanda yasa ake samun ƙungiyoyi barjak a cikin jami'a, kowa da irin abin da ya sa gaba. Saboda haka dole a lura da wannan, duk da ita hukumar jami'a ba ta da iko ta ɗora jami'a akan aƙida ɗaya, ta ce dole sai masu aƙida iri kaza ne za su koya a jami'a. Don haka baje kolin aƙidu, musamman irin na waɗanda Allah yake gaya mana, yuridul lazina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Yanzu akwai wata tuta sai da aka nuna ta shekaran jiya a BBC, sai na gani, na daɗe ina ganin wannan tuta a jami'a a hannun ɗalibai. Wata tuta mai kamar bakan gizo, tana da launi guda takwas. Ashe wai taken 'yan luwaɗi ne ma, ni ba ma sani ba. Sai nan da aka kai harin nan na Oslo, shine sai aka dinga ɗaga tuta a duniya. To shine BBC suka ɗauko tutar suka faɗi tarihinta. 1970 wani ya ƙirƙiro tutar mai launi takwas, wanda kuma amfaninta shine kafa wani sansani na maza masu neman maza da kuma ba su mafaka a ko'ina a duniya. To wannan tuta har a jikin riga ana yi, shi sa ɗalibai da yawa ba su san ma manufofin irin rubuce-rubucen da suke jikin rigunan da suke sawa ba. Wani ranar ya turo min ta WhatsApp wasu kalmomi guda wajen 50 da ake rubuta a jikin riguna da fassararsu da Larabci. Ya ce taro aka yi a wata ƙasa, aka ga rigunan da suke yawa tsakanin ɗalibai ana tallan wasu aƙidu a jiki, amma ɗalibi da ya ga rubutu ba zai je ya duba ya ga wani irin turanci ne mai ma aka sa a jiki ba, kawai sai ya ɗauka ya buga. Kuma wannan riga wani tana nuna ya ce shi bai yarda da Allah ba, wace ya nuna shi fasiki ne, wani ya ce shi ɗan ta'adda ne, wani ya ce shi ɗan luwaɗi ne, wani ya ce shi ɗan kaza ne, wani ya ce ma shi mabiyin dujal ne. Haka aka rubuta a jikin rigar, amma ɗalibai su sa suna ta fankama, bai san me aka rubuta a jiki ba. To wannan yana cikin irin ƙungiyoyi na asiri waɗanda suke zuwa samu ɗalibai, wasu ma daga nan suke fara shiga ƙungiyoyin ta'addanci da ƙungiyoyin sai da koken da ƙungiyoyin cin naman mutane da ƙungiyoyi na secret society. Duk a cikin nan ake wasu ɗalibai talla, wanda har akwai malaman jami'o'i da ake samu da irin wannan, su kira ɗalibai su zaunar da su, su cusa musu irin wannan, kuma su ce in sun yarda da irin waɗannan aƙidu to za karatunsu ba zai samu matsala ba, kuma sannan duk financial problem ɗinsu za a warware musu. Akwai wani a jami'a ABU Zaria wanda ya shiga irin wannan, har ta kai ce ya je gidan wani abokinsa, da ya buɗe firji ya ɗebo wani abu ja, ya ɗauka soɓo ne, ashe jini ne, ya zuba masa a ƙaramin kofi ya ce ya sha. To shi kuma dama a cikin ɗalibai ya fi kowa kuɗi, ƙatuwar mota yake zuwa da ita, har lakcarorin ma yana taimaka musu. To shine yake gaya ma wannan ɗalibin cewa ai wata ƙungiya yake yi ta asiri, shine take ɗaukar nauyin karatunsa da rayuwarsa, shi ma in zai shiga Matsalar babansa ma ya bashi kuɗin makaranta ko ya zo yana fuskantar matsala, babu ma matsala kawai. To shine da ya ga dai abin da hatsari sai ya ce masa to zai shiga. To shine da ya fito yake cewa da Allah in bashi addu'a, dan ya san irin waɗannan in suka nuna maka asirinsu baka bi su ba, to kana iya fuskantar matsala. Hatta kai akan kafa wani group na 'yan ta'adda a cikin makaranta, wanda in ba manta ba kwanan can baya an kashe wani professor a jami'an Bayero, wanda za su zo su ce a subject ɗinka duk ɗalibi mai suna kaza a bashi kasu faɗi, 'yan group kaza ne ko 'yan ƙungiya kaza ne. Saboda haka za a iya kashe mutum malami idan ya taɓa irin waɗannan 'yan ƙungiya ko irin waɗannan asirin, wanda baka san irin waɗannan ƙungiyoyin suna nan birjik na asiri ne. Dr. Tariq Suwaidan yake cewa ya je Amurka karatu, sai ga wani ƙaton gini an sa Freemason, sai ya shiga, sai ya ce ya zo a masa rijista. Sai suka ce ai mu ba ma wa mutum rijista, in ka cancanci a ma rijista har gida za a kai ma. Ita wannan ƙungiyar ba kai za ka shiga ba, mu ne za mu shigar da kai. Muna nan muna da wakilai a ko'ina a duniya, wanda ya cancanci ya zama memba ba nema yake yi ba, mu za mu tura masa da gayyata irin ɗabi'o'inka da halayenka da yanayinka ya kamata ka zama memba a ƙarƙashinmu. To shi ne ya ta faɗa kashe-kashe-kashe na wannan ƙungiya wacce take ta dujalce, da yadda hanyoyin da suke bi suke gurɓata tarbiyyar mutane musamman a makarantu, tunda nan ne ita jami'a abin da yasa aka fi kawo mata irin wannan. A marhalar da mutum yake shigowa jami'a marhala ce mai hatsari. Ka shekara 6 kana yaro a gaban mahaifiyarka, an kai ka firamare ka shekara 6, an kai ka sakandare ka shekara 6, shekara nawa kenan akalla ma in baka samu break ba? Sha nawa? Shida, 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 18. To a shekara 18 in mace ce ta balaga, in namiji ne ya balanga watakila ma zama balangu. To za ka zo ka shekara 4 ka haɗa namiji ɗan shekara 18 da mace ɗan shekara 18 a guri ɗaya. Kowa a lokacin aure ma fa yake so, ka cakuɗa su a guri guda. Kuma ya fara sha'awar mota, in ya ga mota ƙatuwa ta wuce yana sha'awa, in ya ga ƙaton gida yana sha'awa, in ya ga abin nan mace yana sha'awa. To sha'awa ta riga ta yi ƙarfi a zuciyarsa. Allah Allah yake gama jami'a ya samu wani ofis ya fara karɓar abubuwa. In ya ga na karɓa ba zai yi ba ya fara ɗiban abubuwa saboda ya zo ya biya bukatunsa. Ita ma mace Allah Allah take ta gama dai ta samu miji ta yi aure, saboda akwai iyayen da suke cewa ba za a yi aure ba sai an gama jami'a. To irin wannan aƙidar ba za ki aure ba sai kin gama jami'a. To in ta gama jami'a, in ta shigo a 18 ba break fa kenan, ta shigo 18 za ta shekara nawa kenan a jami'a? In ta yi 4 shekara nawa kenan? 22. Wannan fa in duk ba matsala, ba yajin aiki, ba break, ba komai. Dan ba haka ba har shekara wata kafin ta gama ta kai 26 ko da 7 ko ma ta kai 30 da wani abu. To duk sanda mace ta kai 30 saura nawa ya rage? A shekarunta wanda za ta yi tana haihuwa saura 5. Don wani profesa a ɓangaren gani yake cewa duk mace da ta kai shekara 35 ba ta riga ta gama haihuwa ba, to duk haihuwar da za ta yi daga nan zuwa sama tana da hatsari. To saboda haka kaga an kusa gamawa. To kuma da ta fito sai ayanta ce sai ta samu aiki. Kafin ta samu aikin ana ta process da sauransu an kai wajen 35. To shi kuma wanda ya koya mata karatu in kace ya aure ta, wani profesa ne zo gidana, ce aka rama kalla aure nake so zan yi, amma so nake ka samu min yar islamiyya. Na ce haba profesa, ga dokta, ga barista, ina da wata barista da wata dokta. Ya ce kai manta da su, samo min yar islamiyya wacce ta gama sakandire in gina ta akan aƙida ta ni wacce nake so, wacce bata san nawa nake karɓa ba, nawa nake kashewa, nawa nake ajiyewa ba. Wannan za ta ɗauko ma calculator, in ka ce mata ba albashi ba, ta gani a jarida, ta gani a intanet, ta samu min yan mitsitsiya rene ta akan irin tunanina.
Na ce to kai ma kenan da ka karantar da ita kana gudunta. To almuhim dole ne mu gina wa 'ya'yanmu tunani mai kyau cikin jami'a. Sannan alaƙar ɗalibai tsakaninsu, in matan ka haɗa guri guda, su ma akwai canje-canje da yanayi, akwai gurɓatattu, akwai na kirki, akwai masu ra'ayi mai kyau, akwai masu ra'ayi marasa kyau. In mazan kawai ka haɗa su ma akwai wannan, balle ka haɗa su gaba ɗaya jinsin biyun. Ga ko malamai da irin nasu tunanin, ga ƙungiyoyi da suke shigowa daga waje su zo su kakkafa rassa a cikin jami'o'i. Wata ƙungiyar za ta zo da nufin taimaka ɗalibai ko su struggle akan kaza, su struggle akan kaza, amma behind agenda can ƙasa akwai wani abu da aka ɓoye wanda sai tafiya ta fara tafiya sai ga ɗalibai sun fara shigo da wasu abubuwa marasa kyau. Da kun ga kenan a nuna ɗalibi ya san mecece jami'a, me ya kawo shi jami'a, me zai yi a jami'a, me amfanin jami'a, menene matsaloli a cikin jami'a, me matsalar su kan kansu ɗaliban, shi kansa ɗalibi me matsalarsa, sannan menene matsalar su ɗalibai, me matsalar malamai, me matsalar shugabannin makaranta, ko me matsalar ƙungiyoyi da suke zirga-zirga a cikin jami'a domin farauce matasa da gina musu wasu irin aƙidu waɗanda Allah ne kaɗai ya san irin illar da suke yi a cikin al'umma. Saboda haka a taƙaice waɗannan su ne ɓangarori wanda ba sai na ta kama sunan ƙungiyoyin ba, duk kun sani, wanda suke research da bincike akan halayen ɗalibai a jami'a da kuma ƙungiyoyi da suke shigo mana daga waje daga na ciki. Wannan ma fa ƙungiyoyi kenan na sha'awa, muna kiransu na sha'awa saboda duk buƙatunsu shine a hole, a lalace, a tambalce, a ɓalɓalce. Akwai gurɓatattun kuma aƙidu waɗanda su kuma da sunan musulunci suke shigowa, wannan sun fi shafar ɗalibai masu kishin addini. Na farko, aƙidar ta'addanci, masu suna da sunan musulunci waɗanda suke kashe mutane da dasa bama-bamai a gurare daban-daban, masallatai a kashe mutane, coci-coci a kashe mutane, a kasuwa, a jami'a, a waye, ko ina a dasa bam a kashe mutane. Wanda kun ga da yawa shigowa aƙidan nan jami'o'i da ya yi mana asarar ɗalibai mai yawa. Har wata rana muke tattauna da wani dokta nake cewa anya kuwa ba maƙiyanmu ba ne suka kafa wannan aƙidar da sunan musulunci, domin na tuno ɗalibai zaƙaƙurai wanda sun fi 50 wanda na san su a jami'o'i daban-daban, jami'a Maiduguri, jami'a ABU, jami'a nan Gombe da sauransu, waɗanda duk wannan iska ta kwashe su aka je aka kashe mana su, wanda da sun gama makaranta sun yi ƙwazo sun kai, Allah ne ya san moriyar da za mu ci nasu. Amma aka zo aka ce musu karatun boko haramun ne, boko haramun ne. Saboda haka sai kawai suka watsar da karatun, suka je suka shiga suka yi ta kashe mutane. To irin wannan aƙida dole ne a barbaɗa mata ruwa a kuma yi ƙoƙarin kashe ta a cikin jami'o'i. Sannan akwai wata aƙida kuma yanzu ta mayar da wasu malamai alloli, wanda in kuna sauraron labarai kwanan nan na kama mutum 11 daga cikinsu aka kai su kotu aka yanke musu hukuncin kisa, wanda suke kiran kansu ‘yan haƙiƙa, suna allantar da wasu malamai a cikin musulunci da allantar da wasu abubuwa. Su ma kuma suna da rassa, suna da jama'a, kuma suna yaɗa irin waɗannan a cikin ɗalibai, musamman kuma wannan ya fi shafar ɗaliban da suke da alaƙa da addini. Ta irin wannan aƙida gurɓatacciya ce, ita ma sai an fatattake ta. Sannan na uku, akwai aƙidan Shi'a. Wannan aƙida ita ma ta yi daidai saboda ita tana da aƙida, tana da sha'awa. Ɓangaren sha'awan shine auren mutu'a, temporary marriage, wanda ake jan ɗalibai cewa to ke kin shigo jami'a, kai ka shigo jami'a, saboda haka za ku iya aure na wata ɗaya ko na sati ɗaya ko na shekara, shikenan kawai iyayenta ma bata sani ba, kawai a ɗaura muku auren. To da yawa waɗanda suka shiga harkar Shi'a sun shiga ne ta ɓangaren wannan auren na mutu'a. Su ba su ma san ragowar aƙidun cewa ƙur'ani bai cika ba, sahabbai kafirai ne, hadisai ƙarya ne, Allah ba yana mantuwa, duk ba wannan ne ya kawo su ba. Kawai su sha'awa ce, kawai sha'awa ta dame shi, bai da kuɗin aure, dama yana istimna'i ɗinsa, ita tana fingarin ɗinta, to ga wata hanya mafita, sai a zo a sa su akan wannan aƙida. Kun ga wannan yana da hatsari.
Aƙidan 'yan tatsi ne ita ta fara mutuwa a jami'o'i, tunda Khalifa Rashid dama shine ɗan boko ƙwararre wanda in yana turanci sai baka mamaki ka ɗauka jakin Ingila ne. Ya rubuta littattafai da yawa a Amurka, sun yaɗu a Ingilan, ya shigar da turawa da yawa cikin wannan aƙida ta cewa ba a yarda da hadisi ba, Ƙur'ani kaɗai aka yi imani da shi. Rubuce-rubucensa za su baka mamakin kana karanta su cikin harshen turanci. Duk su suka fito da wannan lissafin a tis'ata ashar wanda Ahmad Deedat ya ɗauka ya dinga amfani da su. To ‘yan tatsi ne suka fara wannan lissafin. Saboda haka su sun fi ƙarfi a ƙasashen Laraba, musamman Misra da ƙasar irin su Morocco da irin su Algeria da irin su Syria da Iraki, sun fi ƙarfi a waɗannan ƙasashen, sai Amurka da England nan suka tafi. Ita kuma aƙida Ahmadiyya ita ma ta mutu. Dama Ingila ce ta ɗaure mata gindi akan a yaɗa Ahmad Gulam a matsayin annabi. To da musulmi suka ƙi karɓa abin, shi ma sai a ƙarshe sai ya lalace. To da haka duk inda ƙungiyar take zaka ga bata wani activities, bata wani faɗi da sauransu. So dama Ingila ce suke ba su kuɗi, ina jin daga baya sun samu matsala ta tattalin arziki, da haka sai wannan aƙidar ta mutu. Wannan ta ɓangaren addini kenan. Ƙungiyoyi kuma na Turawa da 'yan luwaɗi da 'yan maɗigo da masu neman a haɗa auren jinsi da masu ƙungiyoyin cin naman mutane da kashe mutane da sata kuɗi da abubuwa da sai da koken da cinikin makamai don ai kuɗi ai arziki, duk waɗannan ƙungiyoyi dama suna nan, kowa ya san su, su a fili suke. Duk mai bincike zai ga suna nan, kuma sukan shigo da nufin ba wa ɗalibai taimako da tallafi da ayyuka, amma a ƙarshe sai ka ga abin ya canza, har da wani alamominsu da suke za ga suna haka. Za ga 'yan wasan ƙwallo da waye da waye da sauransu, za ka ga ana haka, ko wasa suke sai ka ga an yi wani haka da hannu. To wannan akwai wata namba, wani sayin ne nasu da wani abin da suke nunawa. To saboda haka ya kamata ya zama ɗalibai sun ƙara wayewa, kuma wannan aiki ne tunda kamar da na faɗa jami'a ana kowa yana da hurriya, yana da ‘yanci ya yi abin da ya ga dama. To amma fa in kai abin da ka ga dama ba za ka gama da duniya lafiya ba. Ya kamata mu a matsayinmu na musulmi mu san muna da manufa, dole mu san wa ya halicce mu ma, me yasa ya halicce mu, yanzu a ina muke, me muke yi, ina za mu, kuma me zai faru. In baka wa kanka wannan tambaya, ni waye, waye ya yi ni, me yasa ya yi ni, a ina nake, me nake yi, ina za ni, kuma me zai faru. Ka rubuta waɗannan tambayoyi, ka rufe idanka ka kalle su da kyau, za ka yi wa kanka manufa a rayuwarka. Za ka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya taimaka wa ɗalibanmu su gama karatunsu a jami'a lafiya, su samu sakamako mai kyau, su samu aikin yi, su kuma zama alheri ga iyayensu da suka turo su, su zama alheri ga kansu, su zama alheri ga ƙasanmu, su zama alheri ga addininmu. Muna fata kuma wannan ƙasa tamu Allah ya ƙaro mata zaman lafiya, Allah ya kawar mana da masifu da suke damunmu na zahiri da na baɗini. Sannan harkar tattalin arziki da take taɓarɓarewa muna roƙon Allah ya gyara mana ita. Kamar yadda muka roƙi Allah a shekarar da ya wuce, bama-bamai suna ta tashi a kasuwanni da masallatai. Duk sanda zan tafi huɗubar juma'a, idan na rubuta huɗuba ta sai na yi wasiya in ce to ku in ban dawo ba, saboda baka da tabbas. Muna ana sallah a masallacin ƙofar fada, bom ya, liman ya ce alhamdulillah, sai bom ya tashi. Da muka je sai da muka ɗebi gawawwaki sama da 250 na mutanen da suka zo sallah a ƙwaryar masallaci, kuma aka buɗe wa na waje wuta. To kaga wanda zai je masallacin juma'a ai sai ya tafi da alwalarsa, kuma ya rubuta wasiya ya ba iyalansa. Haka fa muka dinga zuwa sallar juma'a. Yau da muka yi ta roƙon Allah, yau ya sassauta mana waɗannan abubuwa. To haka nan ma harkar tattalin arziki mu tunkare ta da addu'a. Shugaban ƙasa shi kaɗai ba zai iya canza Najeriya ba. Kamar yadda na faɗa a wata lacca da na yi kwanan nan a National Mosque a Abuja da ni da Sarkin Kano akan tattalin arziki, nake cewa muna buƙatan aƙidar shugabanci ta shiga mutane, ba shugaba guda ɗaya nagartacce ba. Domin kace shugaba guda ɗaya nagartacce, in bayan Buhari sewa. To wannan shine matsala. A ce mu miliyan 170 amma mutum ɗaya kawai muke kallo a Najeriya, wannan problem ne.
Ya kamata a ce muna da standby irin Buhari guda 500,000 a Najeriya, standby. Insha Allah. To wannan shine, amma kullun za a dinga gina abu akan mutum ɗaya, to in babu shi abu ba zai kyau ba. Amma a gina akan aƙidar shugabanci, leadership muke so, ba good leader ba. Aƙidar muke so ta shugabanci ta shigi cikin al'umma. Kowa ya gane cewa wajibinsa ne ya kishin ƙasar nan da aka haife shi a ciki, ya kishin al'umman nan, ya kishin miliyoyin mutanen nan, ya yi kuma kishin addininsa, ya wakilci al'umma a ciki. Mu cire aƙidar sata da lalaci da rashin sana'a da rashin karatu da rashin ilimi. A daina zaginmu da bara, a daina zaginmu da tumasanci da maula da roƙo. Kullum shine hanyar cin abincinmu. ‘Ya'yanmu duk ga sunan dubunnai a zuba akan hanya suna barace-barace. Sai da muka tsince ƙananan yara daga shekara 10 zuwa ƙasa 27,000 muka tsince akan titunan Kano. Ko mafi yawansu ‘yan Katsina, ‘yan Sokoto, ‘yan Kano, ‘yan Bauchi, ‘yan Gombe, ‘yan Adamawa, ‘yan Maiduguri, duk ‘ya'yanmu ne, ba ɗan kafiri ko ɗaya a ciki. An tara matasan da suke shan ƙwaya, sai aka gayyato fasto guda ɗaya, aka gayyato malami guda ɗaya, aka ce su yi musu nasiha. Sai fasto ya ce, in akwai Kirista ya ɗaga hannu, ba wanda ya ɗaga hannu. Sai ce malam, to matsalar ka ce, sai an jima. So wannan shine abin da yake fuskantar mu. Raya harkar noma, raya harkar sana'o'i, tun daga jami'a a nuna yaro mahimmancin sana'a da aikin yi, ba sai aikin gwamnati ba. Gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba. Dan kayi digiri ko kayi master ko kayi PhD bai hana ka ɗauki fatanya ka tafi gona ba, bai hana ka je kai kiwon awakin da iyayenka suke da wanda da shi suka biya ma makaranta ba. Kai yanzu tunda kana da karatu, in ka shiga harkar noman sai ka raya gona fiye da yadda iyayenka suka raya ta, ka raya kiwon fiye da yadda iyayenka. Kwanan nan Bill Gates na ga a BBC yana cewa za mu koyar da kiwon kaza a duniya, saboda in kaza ta zama an iya kiwonta, to arzikin da za ta baya a duniya ba kaɗan ba ne. Yanzu misali muna da mutum miliyan 170 a Najeriya, aƙalla mutum miliyan 100 suna son su ci kaza. Misali. To kun ga har mai arzikin duniya zai hango wani abu wanda mu yanzu kaza ba ta wuce a kurki. Kaza ta zama tattalin arziki, noma ya zama tattalin arziki, ƙasashe da dama suke ciyar da mu, mun kasa ci da kanmu. So da haka kakka ɗauka don kayi jami'a kullum sai kai ta yawo da takarda kana neman aiki, aikin ma an kusa daina samun sa. Yauwa, albashin ma ya zama matsala. Akwai jihohin da yanzu wata 4 ba ya albashi ba. Akwai wani malami a jami'an Bayero yana sai da maganin shawara. In yawa ɗalibai lacca aka taya ce to akwai maganin shawara, sai je ya ɗauko ya bayar. To yana ba da tarihi ya ce wannan maganin shawaran da shi na zama dokta, iyayena ba su da ƙarfi, amma suna haɗa waɗannan itatuwa sai na zo nake siyarwa. Ɗan abin da na tara sai in tafi makaranta, ɗan abin da na tara sai in je makaranta, har na zama dokta. Da haka ba zan saki maganin shawara ba. Shi ya mai da ni dokta. Wani kuma yake gaya min ya ce ya ga wani ɗalibi yana shushaina a makarantar cikin jami'ar, in za aka fito daga makaranta kuma sai zo yana goge ma ɗalibai takalmansu suna biyansa, kuma masters yake yi. Yace da shushayin ɗin nan ya shiga jami'a kuma har sai ya gama digiri da shi. Amma yanzu mu ɗalibanmu ba abin da suke gudu irin sana'o'i. Yanzu nake gaya ma wani ya gama jami'a ya kawo min takardun sa, mala ne mu aiki Abuja. Nace ina da aikin da ya fi na Abuja. Sai ce me? Sai nace kwasa shara. Nace amma fa irin na zamani. Nace zan baka 100,000 ka siyo drum drum. Kaga lungun nan duk GRA ne, manyan gidaje ne. Kowane gida ka aje masa drum ɗaya, 1,000 duk wata. Kowa ya cika drum duk in ya cika 1,000, in ma yau ka cika shi 1,000, in a kwana 5 ka cika shi 1,000, sai ka dinga kwashewa, ka samu hayan mota In sun cika duka kwashe. Kaga yanzu ka aje diram 30, in za su cika maka shi kullum, tun da ciye-ciye gare su da ledoji da kwalaye, kana da 30,000. Ya ce min zai je shawara, har yanzu bai dawo ba. Kun sa abin da ya faru? Wallahi yanzu wani kamfani ne ya zo ya wannan abin. Tunanin da ne, kamfani ne yanzu duk ƙofar gidanmu yanzu drum drum ne, sun rubuta sunan kamfanin a jiki, 1000 in ka cika shi. Kullum mota tana yawo lungu-lungu, suna da drum ya fi 1000 a gurin. In muka cika drum, ku duba 1000 ɗaya, in muka cika drum 1000, suna da miliyan 1. Akwai wannan taɓa ba shi shawarar shayi ma, shi NCE yayi, na ba shawarar ya shayi. Na ce shayi fa irin na mai NCE, ba irin na jahilai ba. Su kai shayin ka za ka yi tile a gurin, ka ɗan samu sifika haka, ana ɗan sakin sound yana ɗan shiga cikin ɗalibai. Ga wajen kaza, ka ɗan yi fulawa tsakiya, kuma kofi ba sai wani ya sha ya sake sha ba. Ka yi wajen shayin, ka yi shi na zamani wanda ba sai an ɗora garawashin wuta ba, ka yi mai sanda danna mutum za a yi ma shayin ya zubo. Sai ka ga nan da nan gayu sun cika gurin, an mai da gurin wurin yayi, sai kai kuɗi. Shi ma bai karɓi wannan shawarar ba. Akwai wanda ya zo ya ce min, "Malam, ku ɗaure ni." Na ce, "Kamar ya mu ɗaure ka?" Ya ce, "Wallahi zuciyata ce take saƙa min laifuffuka, in ba ku ɗaure ni ba wallahi zan yi taɓargaza." Ya ce, "Na gama karatu yau wajen wata 2 ban samu aiki ba, shine zuciyata in na ga mutum ya wuce da hansa sai ga ko in bi shi in ƙwace, in na ga mace sai ga ko in bi ta in rungume ta." Ya ce, "Zuciyata tana ta suranta min abubuwa, in kuka ɗaure ni na huta, kun huta." To shi da na buga kwamishina lokacin na justice, na ce, "Ana iya ɗaura mutum bai koyi ba?" Ya ce, "Me faru?" Na gaya masa, ya tuntsire da dariya, ya ce, "Turo min shi." Shi ne na tura shi, ya ce, "To wace sana'a za ka iya?" Ya faɗa, aka ba shi jari, shi ne ya fara yin sana'a. To inda muka kuɓutar da shi kenan, da zai ya kashe wani ko ya ƙwace handset ɗin wani. Muna wa Allah godiya, muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana albarka baki ɗaya, ya taimaki shugabanninmu, ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda ne kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum. To baba.